Nake samun wannan labarin cewa babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta yi hukunci wanda ta ɗauki nasara, ta danƙa wa tsagin wato ainihin Sanato David Mark, wanda ta bashi garanti da tabbacin cewa lallai shugabanci ɓangaren David Mark su ne suke da alhaki na su ci gaba da shugabantar wato ainihin jam'iyyar ADC. Wanda za mu iya cewa an yi fatali da wato ainihin ɓangare ko kuma tsagin Nafi'u Bala, wanda ke ikirari na cewa shine shugaban jam'iyyar. Wannan kenan. Sai kuma mu kalli wannan hukuncin a fuska ta dimokuraɗiyya. Menene makomar dimokuraɗiyya bisa wannan hukuncin? Hakikanin gaskiya, wannan hukuncin zai iya zamowa maganin warakar wato cutar da take damun wato ainihin dimokuraɗiyyar ƙasar nan, wanda a kowa ya sani cewa dimokuraɗiyyar ƙasar nan tana cikin mummunan ciwo irin na Ebola, wanda yake hana ta rarrafe a wannan ƙasa ta Najeriya. Amma bisa wannan hukunci, ya zamanta an samu rayayyar jam'iyyar adawa wacce za ta ja wato ainihin ragamar jam'iyyu na adawa domin ƙalubalantar jam'iyyar APC a kowanne mataki na wato ainihin shugabancin ƙasar nan, wanda muke roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bamu shugabanni na gari nagartattu, masu tausayin mu, masu jin kanmu. Allah Ubangiji ka ci da Najeriya zuwa gaba.